Muna son mu ji batu akan sufanci. Idan aka ce sufanci a taƙaice, me ake nufi?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Na'am.
Idan an ce sufanci a istilahin sufaye, ka san kowace mutane suna da istilahinsu, suna da terminologies nasu.
Na'am.
Idan an ce kaza, to malaman abun me suke nufi da in sun ce kaza? In an ce sufanci, abin da ake nufi da sufanci shine ɗaukan nafila, ibada na nafila. Ka san nafila ai?
Na'am.
Wato abin da Allah subhanahu wataala yake so a yi, amma bai wajabta maka kai ba.
Na'am.
To kai kuma sai ka ce tunda Allah yana so, to ka wajabta ma kanka wani abu daga cikin nafilan nan da Allah yake so.
Na'am. Na'am.
Wannan shi ake ce ma sufanci.
Bayan wajibin da ya ɗaura maka.
Bayan wajibi. Ka gane ko? Akwai salawatul khams na wajibi.
Na'am. Na'am.
To akwai kuma wani sunna, akwai nawafil, akwai sunna muwakkadai da sauransu.
Na'am.
Waɗannan nafilfilin sai ka ce ka ɗaura ma kanka, ka wajabta ma kanka cikin ibada, ba dole sai sallah ba.
Na'am. Na'am.
Bi ma'ana wanda ya lazimci wannan, lazimtan wannan abun ta wani hanya daga cikin hanyoyin da ake riƙo da su ƙarƙashin ijtihadin wani waliyi ko wani bawan Allah, wannan shi ake ce ma ɗariƙa.
Na'am.
Amma sufanci a jumlatance shi ne ka ɗauki nafila wanda ba wajibi ba, ka ɗaura ma kanka, ka ce ka wajabta ma kanka. Ka gane ko?
Na'am.
Misali, akwai sallah nafila da muka kawo ko?
Na'am.
Akwai azumi. Yau da zaka ce ka wajabta ma kanka duk ranar Litinin zaka yi azumi, ba ta hanyar sunna ba, ta hanyar wajabci, to ka yi riko da sufanci.
Na'am. Na'am.
Idan
Ko da ba ka da wani shehi ba su maka izini?
a'a. Ai sai kana bayan a yanzu dai
Na'am. Na'am.
sai ta hanyar jagora. Dole akwai wanda suke yi wanda zaka gan su furada furada, amma bai cika lasting ba sosai, in dai ba ta hanyar shehi ba.
Na'am.
Ka gane ko?
Na'am.
So saboda haka wannan riko da na filfilin, akwai na azumi, zaka ce ka dora ma kanka azumin Litini, duk Litinin duniya za ka yi azumi, to ka yi riko da sufanci.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan shi ne ake cewa sufanci, ɗaukan nafila kamar da shi wajibi. Duk ɗariƙun sufaye nan zaka ga akwai abin da suka wajabta ma kansu.
Na'am.
Ka gane ko?
Na'am. Na'am.
Akwai salloli, akwai azumi, akwai hanyoyin ibada, azkar, wanda shine wato ainihin wato ɗariƙun sufaye suka fi mai da hankali akan shi, azkar, istighfari, salatin annabi da la ilaha illallah da sauransu.
Na'am. Na'am.
Wannan shine ake ce ma sufanci.
Na'am.
Ba ma sai ibada kadai na gaɓoɓi da sauransu ba.
Na'am.
Yau idan ka ce na ɗaura ma kaina kullum zan yi sadaka da ₦100 har in koma ga Allah, ka yi ɗariƙa.
Na'am.
Ko in ce kai sufi ne.
Na'am.
Ko baka ce kai kana bayan Shehu Tijjani ba, ko ba kana bayan Shehu Abdulkadir, a wannan abin da ka ɗauka, to ka yi sufanci. Wannan shine ake ce ma at-tasawuf, bi ma'ana riko da na filfili ya zama ka mai da shi wajibi.
Na'am.
Ka fahimta ko? Idan ta ƙarƙashin wani shehi ne ko wani waliyi, to sai a ce kana ɗariƙa.
Na'am. Na fahimta.
Kana yin sufanci ƙarƙashin ijtihadin shehi wani.
Na'am.
Idan ƙarƙashin Shehu Tijjani, sai a ce kana ɗariƙan sufaye, kana ɗariƙan Tijjaniya.
Na'am. Janiya.
Idan ƙarƙashin Shehu Abdulkadir ne, sai a ce kana ɗariƙan Ƙadiriya.
Ƙadiriya.
Wannan shine ake ce ma sufanci, ɗaukan nafila.
Na'am, na'am.
Duk wani mutum yana da account biyu a wurin Allah. Yana da account ɗin da ake sa masa lada, yana da account ɗin da ake sa masa, yana da account ɗin da ake sa masa ibada na nafila, yana da account ɗin da ake sa masa ibada na wajibi.
Na'am. Na'am.
Duk ɗan adam yana da wannan. To in ka ɗauki wajibi, nafila afwan, sai ka mai da shi wajibi, to Allah yana son wannan, sai ya mai da wannan nafilan da kake, sai ya dinga sa ta account ɗin wajibi.
Na'am. Na'am.
Saboda mene? Ka wajabta ma kanka. Wannan shine ake ce mata tasawuf.
Wadih.
Ka ɗauki wani abu na alkhairi ko na ibada, ka lazumta ma kanka, ka ɗaura ma kanka.
Na'am.
Ka gane ko? Ka ce ba za ka daina ba har ranar tashin alkiyama.
Na'am.
Ka yi ɗariƙa, ka yi sufanci, ko baka ce kana bayan wani shehi ba.
Wadih. Wadih. Na'am, akramakallah. To a ƙarƙashin wannan bayanin naku Maulana, shi bayan wannan bayanin wani irin wato fuska za a ce, wani irin mazauni yake da shi shi ita kanta sufancin misali a cikin musulunci? A iya cewa akwai hakan a farko, Idan bai zama akwai a farko ba, to ya matsayin shi kuma kasancewan ba shi a farko din, ya za a iya kallon shi misali?
To, kamar yadda muka faɗa cewa at-tasawuf, sufanci, shine ka ɗauki nafila wanda Allah bai wajabta maka ba, kamar da shi wajibi. Shine muka faɗa, shine ɗariƙa ko? Wanda duk ɗariƙun sufayen nan, ko in ce shine sufanci, duk ɗariƙun sufayen nan za ga nafila ne suke riko da shi su wajabta ma kansu. Kamar mu ɗariƙar Tijaniya, istighfari 100 da safe, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100, haka da yamma. Ala ɗariƙin mulazama, akan ka lazumta ma kanka har ranar da zaka koma ga Allah. Wannan shine sufanci. To idan tambayan nan da kai cewa mazaunin shi a shari'a, zan baka amsa kala biyu. Na farko, wato sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya suka gudanar da ibadansu? Idan mun ɗaura akan tarifin cewa ka ɗauki nafila ka mai da shi wajibi shine tasawuf, sai mu duba akwai sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan mun duba akwai sayyidina Abdullah ibn Amr ibn al-As, Allah ya kara masa yarda.
Amin.
Ya ɗauki nafila, ka gane ko? Na azumi. Dama na ce maka kowane kalan ibada. Da yana yin azumin kullum kullum, siyamu dahar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa a'a, ka dinga ɗaukan wato ainihin ayyamul bid a wata ɗaya, ka dinga yin azumi uku a cikin wata ɗaya. Sai ce ya Rasulullah, inni utiqu akthara min zalik, ya Rasulullah, zan iya fiye da haka. Sai ce to shikenan, yanzu ka koma wato azumin Litini da na Alhamis. Ya ce ya Rasulullah, inni utiqu akthara min zalik. Sai ce to shikenan, ma'ana ya ce ya Rasulullah, zan iya fiye da haka. Sai manzo Allah ce to shikenan, kai azumin yau yau ɗin nan, gobe ka huta, jibi ka yi, bi ma'ana ka wato azumin Annabi Dawud, siyamu Dawud, kamar yadda ya zo a cikin hadisi.
Na'am.
Sai ce inni udiku akthara min zalik. Sai manzo Allah ce babu abun da yafi haka, kai azumin yau, gobe ka huta, jibi ka yi, gata ka huta, har ya koma ga Allah. Haka yake yi. Su kuma sahabbai sauran ba haka suke yi ba. To kaga wannan shi nashi ɗariƙan na azumi ne, kuma har ya koma ga Allah. Ga sai na Abu Hurairah, an ce kullun yana tasbihi 10,000. Ba wajabta mishi ba, shi ya wajabta ma kansa. Idan mun koma za mu ga sayyidina Hamzatul Aslami, shi kuma azumi kullun kullun yake yi. Shi kuma manzo Allah bai ce ka bari ba har ya koma ga Allah. Manzo Allah bai ce masa waye ce kai ba. Manzo Allah ya ƙyale shi. Kaga sai mu duba muna da magabata wanda suka ɗauki na filfili wanda ya mayar ya yi wato ainihin suka mai da shi dole a kansu. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai hana su ba.
Bai hana su ba.
Akwai sai na Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda, shi ma ya ce ausani khalili bi thalasin la ad'unna hatta amut. Badaɗai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mini wasiya da abubuwa guda uku wanda kar in bar su har sai na mutu. Shine akwai sallan duha a ciki. Ka fahimta ko? Abubuwa guda uku ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi.
Bashi, na'am.
To haka zaka ga in ka zo ƙasa zaka ga sai na Ahmad ibn Hanbal, shi ma yana nafila raka'a 100 kullum.
100.
100. Wasu ma sun ce fiye da haka. To kaga magabata kenan. To kaga in dai har ya halasta ka ɗauki abu ya zama wajibi, bai zama wajibi ba amma kai ka mai da shi wajibi, ya halasta addini, to kaga sufaye suna da madogara na ɗaukan nafilfili na askar su mai da shi dole.
Na'am.
Ka fahimta ko?
Na fahimta.
Abu na farko kenan. Abu na biyu, hujjan ɗaukan nafila ka mai da shi wajibi a kanka shine hadisin na ingantacce, hadisul wali, wanda ake cewa hadisul wali, hadisin wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi. A wannan hadisi malamai suka yi istinbadin cewa za a yi ɗaukan nafilfili a mai da su wajibi. Saboda mene? Saboda lafazin wala yazalu abdi. Wala yazalu, ka duba lafazin wala yazalu, bawa na ba zai gushe ba, Ya taqarrabu ilayya bin nawafili, yana kusanta na da nafilfili, hatta uhibbu, har sai na so shi. To kaga lafazin wala yazalu yana nuni akan cewa sai ka ɗauki kullun kana yi, sannan ka shiga sahun yan wala yazalu. Yau kayi, gobe kayi, jibi kayi, gata kayi, citta kayi, kullun sai kayi, sannan ka shiga sahun yan wala yazalu. Amma da za ka yi yau, gobe ka huta, jibi ka huta, gata kayi, citta kayi, ka huta, to baka shiga cikin sahun yan wala yazalu ba. Ko da nawa kake yi kuwa, inda za ka yi istighfari 100,000 yau, gobe ka ƙi yin ko ɗaya, jibi ka yi 50,000, gata ka ƙi yin ko ɗaya, citta ka yi 20,000, baka shiga cikin sahun yan wala yazalu ba. Amma wanda yau zai yi 100, gobe ya yi 100, jibi ya yi 100, gata ya yi 100, citta ya yi 100, to ya shiga sahun yan wala yazalu, ba zai gushe ba. Idan kana tsallakewa ai zilta. So saboda haka an yi istinbatin wannan daga wannan hadisi wanda aka fi sani da wala yazalu, a abin da aka fi sani da hadisul wali.
Na'am. Mun fahimta, Allah ya saka da alkhairi. To maudu'i na gaba ma iya cewa ƙarƙashin wannan din da har wa yau, abin da ya shafi dama salaf ne kuma an amsa a cikin wannan. Ma iya cewa za mu tafi kai tsaye dangane da maganganu irin wanda ya shafi wanda suke fitowa daga wajen sufaye. Akan samu maganganu wanda yake kan yi nauyi a kai kafin a fahimta. Hatta akan samu wani magana ma da wasu za su iya cewa wannan ya fitar da mutum daga musulunci saboda girman magana ɗin irin wannan. So ya kuke kallon irin wannan maganganun da ake samu daga wajen?
Idan na fahimce ka, wato ana jin wasu maganganu masu nauyi daga wurin manyan jagororin sufaye, wanda wasu ba a fahimci me suke faɗa ba, wasu kuma ana jin sun yi nauyin da wasu su za su ce wai sun bar musulunci ko wani abu. Tabbas
ana maganganun ba a samu a wajen wasunsu Na'am.
sai sufayen. To tabbas a hakan yana faruwa. To amma wato akwai matsala guda biyu. Na farko, sufanci da'ira ce ta ibada kuma da'ira ce ta ilimi. Inda aka ce da farko mun fara maganar istilahin tasawuf a wurin sufaye me suke nufi, kuma mutane in sun ce kaza sun ce kaza suke nufi, baka da dalilin da zaka ce ba haka ba, saboda su suka yi istilahin haka. To tun da dai sufanci makaranta ce ta ibada kuma ta ilimi, to dole suna da abubuwan da su kadai ne suke gane me suke faɗa. Ka fahimta ko? So kai da kake so ka fahimci maganganun sufaye, ya wajabta ka zo gabansu ka zauna ka karanci sufancin, sannan ka gane me suke cewa. Ka fahimta ko? A ka san mustalhat nasu. Idan sun ce kaza me suke nufi? In sun ce almuraqaba me suke nufi? In sun ce almushahada, ar-ru'ya, ash-shuhud, al-fana, al-baqa, as-sahaqu, al-mahaqu, duk me suke nufi?
shauqu,
Ya fahimta ko? Me suke nufi? Ba zai yi kana gefe baka cikin da'iransu kuma su yi magana ka ce za ka gane ba, saboda makaranta ce ta ilimi. Me zai tabbatar da haka? Bari baka misali. Kowane malam, kowace malamai na fannunnuka za ka ga suna da yaren da suke magana a wannan fannin, wanda in baka san wannan fannin ba, ba za ka gane me suke nufi ba. Misali, mu ɗauko nahau, mu ɗauko balaga. Idan an ce alkhabaru a nahau, me ake nufi? Ilimin nahau.
Labari ko?
Wato wani abu ne wanda yake zuwa yake ɗaukar raf'a kuma yana zuwa bayan mubtada. Wannan shine tarifin sa a wurin malaman nahau. To in ka ce alkhabaru a wurin malaman balaga, me yake nufi? Ma yasihu an yuqala liqa'ilihi innahu sadiqun fihi aw kadhib.
Allah.
Abinda idan ka faɗa zai yiwu a ce gaskiya ne, zai yiwu a ce ba gaskiya ba ne. A wurin malaman balaga shine ake ce ma alkhabaru, wato abin da yake muƙabala da al-insha'u. Kaga malamin balaga in yazo ya magana ya ce ku yi rubutu akan alkhabaru, sai shi kenan mutum sai ya je yayi akan khabaru na malaman nahawu, ya faɗi ko ya ci?
Ina kawo mutu.
Ya faɗi ai ko?
Na'am, ya faɗi.
Ko kuma malamin nahawu ya je ya ce ku rubutu akan alkhabaru, sai malaman ɗaliban balaga su je su kawo amsan balaga, ai sun faɗi. In kana so ka fahimci alkhabaru a wurin malaman balaga, sai ka zo wurin su ka zauna sannan ka gane me suke nufi. To in ka tsallaka alkhabaru a wurin malaman hadisi yana da wani ma'ana daban, ko ba haka ba?
Haka.
So in ka ce malamin hadisi yayi maka bayani akan alkhabar, wani abu daban zai maka. Haka malamin usul,